Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Abun mamaki, muna shiga aka yi mana iso cikin katafariyar fadar sarki wacce ta gaji da haɗuwa. Mutane ne maƙil a fadar, su hakimai da duk wani mai faɗa a ji a masarautar da dangin sarki gaba ɗaya. Dama duk su ne hakiman da sarauta iri-iri. Da sallama muka shiga fadar. Ƙatuwar wata katafariyar kujera ta alfarma muka hango wani dattijo mai kamala da kwarjini. Fari tas, ya sha rawani mai kunne biyu. Tabbacin shi ne sarki. Wata alkyabba ce a jikinsa mai tsada da sheƙi. Sarkin da sauri ya ɗago kai ya kalle mu, nan take ya fashe da kuka. Ganin Abid ya yi kama da uwarsa Raudat. Kaɗan kuma ya ɗauko dogon hancin dadinsa, amma sak maman shi. Shi ya sa ya fi ‘yan uwansa kyau ta ko'ina. Sarki ya tuna da ‘yarsa da ya fi so a duniya Raudat, sai kuka yake. Haka ‘yan uwan Raudat da suke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda suke uba ɗaya su ma duk suna fadar. Mazan sai da suka yi hawaye saboda Raudat mai hali ce na ƙwarai. Kowa ƙaunarta yake yi. Abid shi ma sai da ya hawaye. Shi ma Daɗi kukan tunawa da matarsa ya yi da ƙaunar da yake mata a duniya. A gaban sarki muka zauna gaba ɗaya, ya jawo Abid jikinsa yana murmushi. Bayan an gama kuka, Daɗi ya wa sarki Abulkairi da 'yan fadar bayanin Abid kaf, har aurensa da Raudat da komai da ya shafi Abid. Nan take sarki ya kalli Umma yana murmushi. Na ce, "Mun gode, Allah ya saka miki da aljannar Firdausi." Amin aka amsa gaba ɗaya. Dadi ya bashi tarihin Raudat da danginta, ƙarshe ya ce ga ta sunanta Raudat, ita ma ita ce matar Abid. Kallo na aka yi har da Abid ya ƙara riƙe hannuna cikin nasa. Sarki ya ce, "Masha Allah Abid, ka samu mace ta kirki, ga ta kyakkyawa, ta dace da sarauta. Muna godiya gare ki Raudat da iyayenki, ba ƙaramin ƙoƙari kuka yi ba a zamanin nan. Kun san Abid ba shi da uba, ba a san waye shi ba, amma kika so shi kika iya auren shi. Iyayenki kuma suka yarda. Gaskiya mun ji daɗi, mun gode, kuma Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu ikon kyautata muku mu ma." Amin na furta a hankali. Abid sai gyara mun mayafi na yake ta yi. Kallo na Abid ya tare da furta, "Amin sarki." Ya sake magana ya ce, "Abid, a matsayina na kakanka babu kyautar da zan yi maka face na naɗa ka hakimi. Kai ma zan baka wani yanki cikin ƙasata su koma ƙarƙashinka." A hankali Abid ya ce, "Godiya nake mai martaba, amma ni ba na ƙaunar sarauta, sannan ko ba komai ni ba a nan zan zauna ba." Da sauri Raudat ta kalli sarki ta ce, "Mai martaba, mun gode da wannan babbar kyauta kuma mun karɓa hannu biyu. Bikin naɗi kawai ya rage." Sabon abin da ya ce a'a, shi fa ya ce bai buƙata. Dadi ya ce shi tunaninsa fa bai son zama ko'ina sai a Kaduna. Garin da ya taso ya saba da shi, shi ne yake ta wannan abun. To sarauta ai ba sai dole kana garin ba. Za dai kana zuwa akan lokaci shine kawai. Umma ta ce shirmansa ne kawai, a baka abu ka ce baka so, wasu da kuɗi suke nema. Fafur Abi da ƙi karɓa, ya ce shi baya son nauyin al'umma ya hau kansa. Raudat ta fara fushi, a hankali ya raɗa mata a kunne. "Ki yi haƙuri my wife, sarauta tsufar da mutum take yi da wuri. Kin ga mijinki zai tsufa da wuri. Ɗan kyan nan nawa daina ganin sa zaki. Ga takura ba zama, ga kuma ƙara aure. Haka kawai za a kawo min wasu a ce na auri mata biyu ko uku." Raudat tana ji kishi ya kama ta. Ta ce, "Na manta mai martaba, shi a business ya ƙware, ba zai iya komai a sarauta ba. Idan aka sake sai ya haɗa ƙaramin yaƙi a ƙasar nan. Ko sulhu bai iya ba, bare ma ya iya wani tsarin sarauta." Dariya aka yi a fadar don kowa yana ganin lokacin da Abid ya mata raɗa a kunne shine ta canja layi. Mai martaba ya ce ko hakimin ne ya maka kaɗan. Ba haka ba ne, har zuciyata na faɗa maka gaskiya. Raudat ta ce ai shi akwai faɗan gaskiya, baya rufa kansa. Mai martaba, ka karɓi uzurin, amma wannan na nuna Abid da bakina na ce idan ka bashi sarauta.
Ina faɗa maka wata rana sai an yi yaƙin duniya na uku a Jigawa State. Dariya aka sake yi har da sarki gaba ɗaya. Sarki ya ce to shi kenan, a madadinka na ba Dadi hakimin. Dadi farin ciki da murna ya yi a gaban shi. Gashi babban soja ga alfarmar sarauta. A nan fadar aka naɗa Dadi rawaninsa sannan aka yi musu iso ciki inda matan sarki suke. Su biyu, Hajiya Karimatu babar Raudat kenan, kakar Abid, da amarya Hajiya Aisha. Kakar Abid Karimatu ta sa an shirya girke-girke iri-iri. Da murna suka tarbe su a wajenta suka ci suka sha. Tana kusa da jikanta Abid ana hira. Sannan ta sa aka kai mu masauki. Umma da Laila, ni da Abid, Dadi da sabon Abid. Tunda muka shiga komai bayi ne ke zuwa yi mana. Mu ba mu saba da harkar sarauta ba, Abid da kansa ya sallame su. Muna shirin za mu yi wanka muka ji ƙarar takalmi da ƙamshi kwas-kwas an shigo. Wata budurwa ce 'yar gayu wankan tarwaɗa kyakkyawa da ita. Wani banzan kallo ta yi min ta koma kusa da Abid tana karairaya. Ta ce sunana Nadiya, 'yar gidan kawu Hamza, yayan mamanka. Zuwa ne mu gaisa mu san juna. Ta miƙa wa Abid hannu wai su gaisa. Fuska ya bata saboda Abid tun asali haka yake, bai son raini musamman mace. Hannun nata da ta miƙo ya bi da kallo kawai. Murmushi na ganin hannunta a ya bushe Abid ya ƙi kallonta. Hannuna na sa a cikin nata na ce mu gaisa, ni kar hannunki ya bushe a haka. Abun akwai kunya ko? Na furta ina mata murmushin wulaƙanci. Hannunta na girgiza na ce ya kamata mata mu zama masu kilas. Hannunta ta fusge tare da ficewa fu ta bar ɗakin. Ajiyar zuciya na ja na ce kai ina da aiki da mata. Wallahi ni na gama karaya da kai. Koyaushe zan iya jin sallamar kishiya a gidan nan. Yanzu na gane dalilin wasu matan da ba sa son auren mai kyau. Hararar wasa ya aiko min yana cire kayan jikinsa ya ce, mazan ma haka, wane yaƙi ne ban yi ba akan masu son ki, ai gwara ni. Ni dai gaskiya ina cikin wani hali akan matan da ke bin ka. Jawo ni yana murmushinsa ya ce ban san shirman tunanin ki fa my wife. Ya ce taso mu je mu yi wanka. Bayan mun fito daga wanka kwalliya muka ci cikin kaya masu kyau. Na sa lace shi kuma wani yadi ya sa mai tsada da kyau. Abinci muka iske an shirya mana abin da muke so muka ci muka bari. Sannan Abid ya ce sai mun yi baccin rana bayan sallah azahar. Ai kuwa saboda gajiya muna kwanciya babu wani ɓata lokaci bacci ya kwashe mu. Sai wajen ƙarfe 5 muka tashi sallah muka fara yi sannan muka yi wanka. Muka sha shiri ya sa ƙananan kaya masu masifar kyau. Ni kuwa shadda na sa brown ta sha ɗinki na zamani na yi kyau sosai. Wata jakadiya ce ta shigo tana kirari. Ta ce jikan mai martaba ku zo zan yi muku iso falon uwar gida Karimatu. Kakarka kenan. ‘Yan uwa an taru ku kaɗai ake jira. Mai martaba zai yi muhimmiyar magana da ku. Mayafina na yafa muka bi bayan jakadiya ta kai mu falon kakar Abid. Mutane da muƙam maza da mata har da mai martaba. Dadi da Umma ma suna nan da su Laila. Shiga muka yi da sallama a nutse muka zauna kusa da mai martaba sarki. Bayan kowa ya nutsu sarki ya gyara murya ya ce to alhamdulillahi. Abid a kanka zan yi magana. Ina so ko da kun tafi ka dinga zuwa a kan lokaci. Sannan idan ba damuwa mu ma ka samu lokaci ka zo da matarka ku yi mana kamar wata 3 saboda 'yan uwa ku saba da juna. Sannan ni da 'yan uwana mun tattauna wata magana ba za mu yi maka dole ba. Sannan Raudat kar wannan ya sa ki ji wani abu. Wallahi ba don wani ko wata manufa ne hakan ba. Sai don Abid da 'yan uwansa. Mun so ƙulla wani abin alkhairi saboda hakan shi zai sa dole 'yan uwa da shi kansa za su dinga zumunci dole. Amma sai da yardarka Abid, babu dole. Na kawo maka buƙatata ta farko saboda shi ne zai sa dole mu dinga ganin ka. To sai ka ƙi yarda da sarautar. Yanzu ga wata buƙatar ta, me zai hana ka auri Nadiya? Sai a haɗa su da Raudat su zauna lafiya. Duk 'ya'yanmu ne kuma jikokinmu ne. Ki yi haƙuri Raudat, ban yi don na ɓata miki rai ba. Umma ranta ne ya mugun ɓaci, in haka ne sarki sun yi son kai, ba su da karamci sam. Ko don gudunmawar da Raudat ta bayar ai bai ci a yi mata haka ba. Umma ranta ta ce wallahi Abid yana yarda Sai ya saki Raudat, wannan ai wulaƙanci ne. Duniya wai kowa kansa ya sani, daga nasa sai nasa, wato saboda jin daɗinsa zai ƙuntata wa wani. Zai ƙuntata wa wani. Dadi bai ji daɗi ba sam. Sabon Abid da Laila ma wani dum suka ji zancen. Ni kuwa mutuwar zaune na yi, na ji kamar hankalina baya jikina. Laila a ranta ta ce aikin banza, ‘'yan iska, zumunci dole sai da aure za a yi shi? Ai ba sai da aure ba, kawai sun so kansu, sai ka ce da can sun saba da Abid ɗin. Abinka da manya ba wanda ya iya magana a fili sai Hajiya Karimat ce ta ce to Abid, muna jin ka, kai muke saurare. Kar ka ce mun takura maka, ku yi haƙuri fa. Handbag ɗin Laila na karɓa na duba ciki na ga ƙaramar jota da biro. Abinka da 'yan boko. Jikina rawa kawai yake yi. Na ɗauko na miƙa wa Abid da biro. Kowa yana ji na ce rubuta min sakina in tafi gidan ubana. Sarki ya ce a gaban nawa, kin san kuwa matsayina? Karima ta ce cap, a haka kike? Baki na turo na ce yau dama ni tsoron kowa nake ji, haka Allah ya yo ni. Ba na shayin magana a gaban kowa. Ni ba ruwana wallahi. Ko bayi za a sa su jibge ni ko a kai ni kurkuku a kulle ni a jefa mukullin a kogin Bahar Maliya, ba ruwana. Jikanku ya sake ni na tafi. Baki buɗe kowa yake kallo na. Kallo na Abid ya yi. Kallo na Abid ya yi. Da ƙaraji na ce rubuta mun, ba na son ka, na daina son ka. Nadiya tana ta farin ciki. Umma ce ta yi min tsawa, Raudat wani irin shirme kike haka? Kin ji ya ce zai aure ta ne? Kamar baki san Abid ba? Shi ba haka yake ba. Ku yi haƙuri, ba laifinmu ba ne, cewar Hajiya Karimatu. Dadi ya ce gaskiya ba a yi gaskiya ba. Da na san haka ne zai faru da ban kawo su ba gaskiya, ku gafarce ni mai martaba. Allah ne ya ce a yi amma an ci fuskar Raudat. Sarki ko a jikinsa tsoho tukub da shi ya ce kun ji dalilin mu tunda ba mu taso da jikanmu ba. Yanzu Allah ya kawo shi. Abid ya ce to da na mutu fa, ko kuma Allah ya sa ba a gan ku ba, ya za ku yi kenan? Wannan sai mu haƙura, cewar Hajiya Aisha. Yanzu ko ya kamata ka zauna da mu. Umma ta ce amma daga zuwan mu ai ko kwana 2 kwa bari mu yi mu huce gajiya. Tsawa wani dogari ya buga wa Umma sai da kowa ya firgita. Abid an taɓa ummansa babu lafiya, babu ruwansa da wata sarauta. Ya miƙe ya dinga bala'i, idonsa ya jajir. Ya ce wallahi da ɓata Umma ta rai gwara kowa ransa ya ɓaci. Kai gwara kowa ma ya mutu. Kun san wace a wajena ko kun san wace Umma? Nadiya kuma ba zan aura ba, idan ma haka za ku yi wallahi idan na tafi ba za ku sake gani na ba har abada. Babu abin da ya dame ni, ba sanin ku ne ba, ban saba da kowa ba. Sarki gyaran murya ya sannan ya ce kaga irin abin da nake tunani, shi yasa na baka sarauta ka ce a'a. Yanzu ga auren 'yar uwarka shi ma ka ce kaza da kaza. Rashin sanin darajar sarauta yasa kuke magana a gabana haka da gatsali. Miƙewa ne abina ganin ba su da niyyar haƙuri na fice daga falon baki ɗaya. Kowa yana kallo na baki buɗe, don babu wanda ya taɓa ɗaga wa sarki murya sai ni da Abid. Abid miƙewa ya da sauri ya ce Umma kin ga Raudat? Wallahi tafiyar ta za ta yi, kin san halinta yanzu sai ta ɓace. Idan ta sake bari na mutuwa zan yi wallahi. Ki zo ki lallashe ta. Umma ta miƙe da Abid suka biyo bayana da sauri. Hajiya Karima ta ce mun shiga uku. Ta gama da jikana ta mallake shi. Jakadiya ta kira ta ce maza je ki sanarwa malamin fada a haɗa wa jikana Abid maganin tsarin jiki da na karya asiri. Matarsa ta gama da shi. Su Daɗi ma gaba ɗaya tafiya suka yi masaukinsu. Falon gaba ɗaya shiru kake ji saboda kowa ya watse ya bar sarki da sauran mutane. Hajiya Aisha ce ta ce kin ga illar rashin sanin darajar sarauta ko? Waye a duniya zai sarki zai faɗi magana amma ya ce a'a? Ba su san menene sarauta ba da girman mai martaba. Da a ce a nan suka taso na tabbata sai an musu horo mai tsanani. Sarki bai ce komai ba, Nadiya ta ce ya dace wallahi wannan Raudat ɗin a kulle ta. Bayi su jibge ta, tunda na ga alama kanta rawa yake, ba ta da kunya, ba ta tsoron uban kowa. A bar wannan zancen tukun sai zuwa zama na biyu, cewar sarki. Sannan aka sallami kowa ya tafi abinsa. Ina tafiya na ji an fi zuwa nuna da sauri na juyo. Na san abin ne. Kallo na ya yi idonsa jajir ransa a ɓace. Ya ce Raudat, me yasa kike so ki bar ni ne? Me yasa? Ni na ce zan ƙara aure da za ki yi fushi ne? Ya kamata ki riƙa tunani, ko cewa ne zan aure ne?
Ai ko cewa ne zan yi aure ai ba za ki min haka ba. Ido na a bushe ba wani hawaye bare kuka na ce, ko kai ne ka ce za ka yi min, ni kuwa za ka sake ni wallahi. Ai ba haka ake yi ba. Aure kawai daga zuwa ba a duba an kalle ni ba, su kawai nasu suke kallo. Ana aure ne a haka? Allah ne ya ce a yi, ba mu da ikon hana, kuma ni ban hana ka ba. Amma ni na ce ba zan zauna da kai ba, ka je ka auri zaɓin su. Ni tafiya ta zan yi. Hannuna na fusge daga cikin nasa na juya ina tafiya ta. Da sauri ya ce, Umma ki mata magana, kin gani abin da take yi ko? Umma ce ta dakatar da ni ta hanyar daka min tsawa. Raudat, kar ki sake ki ƙara ɗaga ƙafa ki ce za ki tafi, zan saɓa miki wallahi. Cak na tsaya tare da juyowa na dawo wajen Umma cikin fushi. Na dawo wajen Umma cikin fushi ta ce, wuce mu je. Ba musu na bi bayanta muka shiga ɓangaren ta. A falon Umma muka taru gaba ɗayan mu har Dadi. Haƙuri da lallashi na kowannensu ya fara, na ce ba komai ya wuce insha Allah. Dadi ba zan sake yin komai ba. Ko ma aurenta zai yi ba damuwa, na amince. Umma ta ce ba zai ma aure ta ba insha Allah. Tashi ku je ɓangaren ku. Ni da Abid muka fita zuwa fat ɗinmu, jikina ya yi sanyi ko maganar kirki ba na yi. Allah ne kaɗai ya san me ke damuna a zuciyata. Abid yana min magana na ce in kana yi wa darajar Allah ka ƙyale ni, ba na son magana yanzu. Please ki daina damuwa kin ji, na rantse ba zan aure ta ba. Me zan yi da matan? Me zan yi da ita? Ni kin ishe ni a raina, ba ni da burin mata biyu. Ki saki ranki dan Allah. Ban ɗaki na shige na yi kwanciya ta kawai. Kamar a cikin wuta haka nake ji na a gidan nan. Haka muka kwana ko kayan jikina ban iya canjawa ba. Abincin dare ma ban ci ba. Ba irin lallashin da Abid bai yi ba amma na masa shiru. Magana ta gagare ni. Da sassafe ko wanka ban yi ba ya tafi wajen Umma. Ba ko gaisuwa ya ce, Umma ki zo don Allah ki ga Raudat abin da take yi. Gaban Umma ya faɗi, ta yi zaton rashin lafiya ce, ta ce me ya same ta? Tun jiya ko wanka ta ƙi yi bare ta ci abinci. Tsaki Umma ta ja tare da furta, na yi zaton ma wani abun ne. Tafi ka bani waje, idan yunwa ta kama ta ai za ta ci dole. Ba inda zan je. Laila zo mu je ki taya ni mu lallashe ta, cewar Abid. Laila tana murmushi ta bi Abid. Suka shigo ɗaki, ina kwance Laila ta zauna kusa da ni. Ni kuma ya fice. Shi kuma ya fice. Raudat, akan wata kishiya ina ganin ki wayis. Me abin fushi? Abin da ma ba za a ɗaura ba, don Allah ki daina. Ki je ki yi wanka ki ci abinci, haba Anty Raudat. Haka Laila ta ta lallashi na tana kwantar min da hankali. Na ji sanyi a raina na miƙe na sheƙa wanka. Na shirya cikin atamfata super black. Riga da siket, ɗinkin ya yi min kyau sosai, kwalliya na yi sama-sama. Laila tana ta faman tsokana ta. Ina gamawa muka fito falo wanda ya gaji da haɗuwa ya sha gyara. Wasu bayi mutum biyu ne suka shigo ɗakin. Suka gyara min ɗakin tare da toilet. Laila abinci ta yi serving ɗina, na ci na ƙoshi. Dama yunwa ta ishe ni, bana juriyar yunwa. Bayan na gama muka zauna muna kallo da hira. Abid ta tura text wai ya zo, na ci abinci har na yi wanka. Yana tare da Hajiya Karimatu ya miƙe zumbur ganin text ɗin Laila ya fice. Kafin ya shigo Laila ta koma wajen Umma. Ganin na sha kyau ya faɗaɗa fara'arsa ya shigo ya zauna gefe na. Jikinmu yana gugan juna. Ya ce gimbiya ta barka da hutawa. Uwar gida kuma amarya ta ke ɗaya. Wace ta isa ta auren miki miji? Bayan kin riga da kin mallake shi, har akwai wata wacce ta isa Abi da yi sharing ɗin shiya, har akwai wata wacce ta isa Abi da ya haɗa jiki da ita? Ai ke kin mallake ni kin gama komai. Ba shiri dariya ta ƙwace min na shiga ƙyaƙyatawa tare da kwanciya a jikinsa. Na maƙale, shi ma dariyar farin ciki ya shiga yi. Ganin na haƙura ya ce haka kawai an sa matata ta zama kurmar dole. Tun jiya ta yi yajin aikin magana. I love you na furta ina dariya. Na ce ai yanzu na dawo da magana ta. Girkin ki nake son ci, my wife. Kafaɗa na maƙale na ce sai mun koma gida gaskiya zan yi maka. Yaushe za mu tafi? Yaushe kike so mu tafi? Gobe ko jibi nan gaba sai mu dawo mu daɗe musu, ko ya kace? Ya san Raudat wayo na haɗa masa don kar ma a ce ya ƙara aure. Wai a tafi gida. Idan mun tafi Kedi za mu koma. Da sauri na ɗaga kai inda muka fi wayo, wannan garin ba daɗi gwara Kano.
Ni na tsani garin nan wallahi. Murmushi ya ce jibi za mu tafi insha Allah. Yau Abid ya faɗa wa Dadi a tafi jibi. Dadi ma ya ce to, ya sanarwa sarki. Sarki ya ce to gobe a shirya a raka Abid gidajen 'yan uwa su zaga. Washe gari kuwa kwalliya muka tsala aka raka mu gidajen 'yan uwa muka zaga ko ina. Sai yamma muka dawo. Sarki ma sai da ya karɓi namba Abba ya kira da kansa suka gaisa ya godiya. Ya ce su ma wata rana za su zo a ga juna. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.